Ni na maido ka cikin combat, combat sai an ma talakawa ita. Combat ta talakawa. Tun farko ne za ka duba in na shiga duk matsalar da akwai, duk gwagwarmayar da akwai, zan iya ban hita, ko kuma a'a, tun yanzu ni ba zan ma shiga batun da ban iyawa. Duk ta yadda baka iya ka shige ta, mai magana ka hito ka ce ma talakawa har ka kotar réseau mi da mi da mi, farfagandan da ka fara ka wasa bata taso ba. To, ambassadeur de la paix, wannan naka ne, duk da ban san kai namu ba ne ko ba namu ba ne, parce que na ga ka koma kamar taɓarya mai baki biyu. A can da na ga wata tsohon bidiyo kaka inda ka ce akan Bazoum sai dai a kashe ku, sai dai ku ba da rai, kuma yanzu ka ce nan kuma ka dawo tare da mu 'yan kishin ƙasa, mahaukatan révolutionnaire masu son su ga lalle Niger an kawo ci gaba ciki, da cewa 'yan kishin ƙasa da kana tare da mu don ka zama taɓarya mai baki biyu, ban iya gane nan kake ko ba nan kake ba. Mai abin da nake son ka gane, message ɗin nake son ta iso gare ka, ambassadeur de la paix, ita combat ta talakawa. Tun farko ne za ka duba in na shiga duk matsalar da akwai, duk gwagwarmayar da akwai, zan iya ban hita, ko kuma a'a, tun yanzu ni ba zan ma shiga batun da ban iyawa. Duk ta yadda baka iya ka shige ta, mai magana ka hito ka ce ma talakawa har ka kotar réseau mi da mi da mi, farfagandan da ka fara ka wasa bata taso ba. Ni na maido ka cikin combat, combat sai an ma talakawa ita. Ka gani? Parce que peut-être akwai wanda ka san suka zo cikin combat, surtout da aka ce harkar société civile ko wani abu, su sun zo ne su yi yaƙi, su yi utilisant talaka a ta a nemi kuɗi can laideji su ba da kuɗi ko wani abu. Ban san kai wace da manufa ka zo ba, inda da alheri ne ya Allah Ubangiji ya saka maka. Che Guevara na Niger ya bullo da cewa ni Le Bon Joe kenan ka zo za a yi yaƙi da kai inda da gaske kake. Sannan ni abin da nake son ku sani, kishin ƙasa ba da baki ba ne. Akwai hanyoyi sun lalace, parce que har can ka ambassadeur de la paix akwai problème, hanyar ruwa suna tsara komi da komi. Ya ci a ce ana sensibilisation jeune da ba sai an jira gwamnati ba, ba sai an jira su Tchiani ba. Mu da kanmu za mu kama ƙasa a gina ta. Mu da ai ba wani abu ba gwamnati ne za ta zo ta mana ba. Mu ne ke rayuwa cikin ƙazamta, cikin ruwa, cikin wahala, cikin mi da mi da mi. Kayan gwamnati ta zo, mu ne za mu kama gwamnati ta gani ta zo ta kama mana. Me ku sai ku makale waje guda. Ina son combat a ma talaka ita, ba wai a zan dube yan tiran kaina ba. A'a, talaka ne nake so a ma combat. Voilà, wannan wasiƙa ta kai ga su ambassadeur da wani duk combattant wanda ke kama ma wannan ƙasa ta mu Niger, albarkataccen ƙasa da ƙetare da ciki da waje, muna tare da ku. Haka nan za a yi. Niger babu wanda zaka kira ya ba hankuri hankura, babu shi, babu shi. Ba sulhun da za mu, sulhu guda ce da ka zage ni kawo bisa media ka ba hankuri. Sannan kuma kana magana kishin ƙasa, kishin Niger, wa kake iya kishin Niger? Mu baka isko muna bautar ƙasa ba. Da ka zo TikTok baka isko ni ba ina combat. Gaya min kan Burkina Faso, kan Mali, wannan dan farfaganda ne ka ga ya hito yana a sha irin ka. Défendre ɗin pays ba a sha ba ne, ba wai ka zo kana kiran tsirecin uwan mutum ko uban mutum ba shine za a san kana combat ko wani abu. Ƙarya kake. Na rantsi da Allah, dan ƙaramin gida sai ka shiru, sai ka shiru. Impoli har in zo wai ina magana ba ƙofar da zaka buga garin Yamai a ban hankuri hankura, na rantsi da Allah. Kwana 3 ne ho muka, kwana 3 ne muka. Thank you, kana son in barka continue ka gyara su ka bar zage-zage. In baka yi hankali ba, TikTok ma ne na rantsi da Allah zan hana ka shigowa. Wanda in ka ga ma application TikTok ranka ɓaci zai yi. Daga ce aka tuba ka bar zage-zage har ka zo wai ni kana gaya mu magana, haka ka maganar madan ita, maganar Lamiso, rabin zuciya, rabin rai ya tsakin kai. Na rantsi da Allah wata guda gare ka, ba sani ba sabo. Sai ka hito ka ce ka bari, ko kuma na yi kwasta ka bari. Ba hana ka adawa ba, ka zage yan adawa mai ka sai da zaka gaya musu magana. Mu on est des révolutionnaires nigériens, mu respect aka san mu da shi, muna da daraja wadda duka duniya tana kallon mu da ita, kai baka zubda mana ita. Yau duk ɗan tashan da ke so ya zagi Niger, da Buba yake fara ya laƙa mu har ya zagi Niger. Da kai da Hassan Makeup, Hassan ma a gaya mai zan zo bisa kan shi. Sai kun gyara, sai kun gyara. Ba ku azzakan Niger ba, ba ku azzakan Niger ba. Na zo bana za mu sa order. Ni ne naku, muryar talakawa. Za mu maganta ta ko ina, har inda ba a maganta mu za mu maganta.
Kamar kullum video na ɗan Nijar ne sak, in ba ɗan Nijar kake ba, ka san kwanan labarin. Yawa, ɗan kishin ƙasa, ku biyo ni ku ji labari wanda zai faranta muku. Ku biyo ni ku ji labari wanda zai sa ku san cewa eh, gaskiya ne, faɗan mu Allah yake yin ta. Yau 18 ga wata ya daidai da ranar Alhamis, inda 'yan Faransa suka hito kwansu da kwarkwatarsu, manya da ƙanana, mata da tsohi, kai ba a bar kowa gida ba. Sun ce yau dole dole, ko ta tsiya ko ta tsiya tsiya, sai shugaban ƙasa ya sauka.
Inda duka satin da ya wuce ana muhawara ne akan ina mafita, ina haske, ina duhu, ya za a hito daga inda ake. Saboda nan zan samu wata hira da aka gidan tele inda aka tambayi wani, menene ra'ayinka, ina ne kake ganin za a samu mafita? Ya ce mafita guda ce tal, shine shugaban ƙasar Faransa a tursasa shi ya sauka ya aje mulki, a sabon zaɓe, a zaɓi wani wanda zai aza ƙasa bisa hanyar da ya kamata a ce an aza ta. Labari ga bakin mai ita ya yi daɗi.
La seule façon de sauver la France, c'est de forcer Macron à partir et d'avoir une élection présidentielle où les Français choisissent un cap, une vision à 50 ans, un projet politique et ensuite le confortent par une majorité législative.
Fami, kamar yadda ya ce, sannan kwanan baya ma na taɓa magana bisa ga sai da yawo. La famille, abin da zai ba ku mamaki, wanda za ka sani cewa shi ba na hankali ba, ko kuma ban san dibin da ake muna ba mu 'yan Nijar ko mu 'yan Afirka, ban sani ba. Ba mu da inci ne, ba mu cancanta ba ne, ba mu san abin da muke so ba ne, oho, ba mu san dibin da suke muna ba. Yanzu ba nan suka tsaya ba, ba wai akan Macron ya yi demission ne kawai suka tsaya ba, so suka dole dole Faransa ma sai ta hita cikin Union European. Me dalilin su na cewa haka nan? Zan samu ku video ku saurara. Wai dalilin su akan cewa su sun ga yanzu wannan équipe Union European ba équipe ba ne wanda ya kamata a su ta tare da shi. Shina cuta ma ƙasar su, ana ɗauke kuɗin ƙasar su ana sawa ciki, wane ne wane ne, shina ɗaya daga cikin abin da mai da ƙasar su baya. Lokacin da muka hito muka ce mun bar sai da yawo, ɗan uwanmu suka hito suna ta yi muna hayya hayya, aka ruhe na, aka sa can, aka buɗe na, aka wane ne, duka akan mun ce mun bar sai da yawo. Saboda haka nan kahin nan ku saurare shi shi ma.
Et la paix, ça veut dire que la France doit briser ses chaînes, doit sortir de l'Union européenne par le Frexit et doit sortir de l'OTAN, cette organisation criminelle qui nous coûte cher, de guerre, qui aurait dû disparaître depuis
Kamar da kuka ji, kayan nan kuma ga 'yan sandika su ma sun cika wanda suka ɗauki sati suna rabon takardu ga hanya saboda dai mutane su fito kwansu da kwarkwata su yau ga irin aikin da suka yi nan.
Fort.
Bonsoir, pour la minute de jeudi.
Et se prépare. Cet après-midi, opération de tractage sur ce rond-point près de Rouen.
Bah, l'idée déjà, c'est d'essayer de gagner les gens à la grève dans leur entreprise, administration.
Hey, la famille, saboda haka nan video kamar kullum muna ƙoƙari ne mu ga mun saki video ya shiga lungu da saƙo na 'yan Nijar su san abin da ke tafiya, su ji labari mai daɗi. Inda ɗan kishin ƙasa kake, in kai karo da bidiyo na, ka biyo ni, in baka biyo ni ba za ka yi ta jin labari mai faranta maka rai. Na san daidai inda zan ɗauko in azama shi da ka ji shi ka ji kamar ka sha ruwan sanyi. Saboda haka nan a saki bidiyo 'yan kishin ƙasa, a tashi gaba ɗai mu kama juna, mu saki bidiyo, mu yi aiki, mu yi ma ƙasa aiki. Saboda wannan ƙasa ce muke ma aiki, ba mu ba ne, ƙasa ce muke ma aiki, ba ni ba, ƙasa, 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 partage.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku labaruka na Niger da ƙasashen mu na AES. Da farko dai babban kira ga duka 'yan Niger, musamman ma mazauna Niamey, daga ofishi da ake kiran shi Haute Autorité à la Consolidation de la Paix. Wannan ofishi ne wanda yake aiki a cikin duka faɗin Niger don zaman lafiya. Suna zuwa suna haɗa ƙauyuka da ƙauyuka, mutane da mutane, don su riƙa sasantawa don a yi zaman lafiya. To ofishin nan yana kiran 'yan Niger gaba ɗaya ga rana ta duka duniya ta zaman lafiya. Wannan rana ta duka duniya ta zaman lafiya a Niger za a yi ta ranar 21 ga wannan wata, kenan ranar Lahadi. Abubuwa za su fara tun daga safe ƙarfe 7 a Palais des Sports da muka sani. Tun daga safe akwai za a kan rencontre, za a kan haɗuwa ta ilimi, za a ba da kuma amma kado ga wanda suka ci wasu wasanni da sauransu. Sannan kuma a ƙarfe 4:30 a Stade Général Seyni Kountché za a yi équipe na ƙwallo na sojawa tare da HD 'yan makaranta. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci don mu hito mu nuna ma duniya na cewa Nijar kinmu ana zaman lafiya, kar ku bari a baku labari. Kafin mu ci gaba da labari namu na Nijar, sai mu yi maganan ƙasashen mu na AES. Bayan da muka gani an haɗa sojawa, kuma muka gani da ministorin shari'a su ma sun zamna ana neman a sa system na shari'a na AES, har ma mu hita daga kotun duka duniya ICC. Yanzu kuma zancen parliament.
Bayan an yi shawarwari, bayan masana sun yi zamna, sun sa matakai da dokoki da ya kamata a yi parliament guda, assembly guda kenan na AES. Yanzu shugabannin duka parliament na ƙasashe guda uku nan, Burkina, Mali da Niger, suna nan suna reunion, suna taro na kwana 2 za su yi shi a Ouagadougou, Burkina Faso, don su gamo duka su gani takardu na dogon bincike na abubuwan da aka rubuta na tsarin da za a yi na tafiya a yi parliament guda na AES. Kuma daga nan su wayannan shugabannin parliament na AES za su ɗauki bayani na ƙarshe su kai ma shugabannin ƙasa don ya zamanto shugabannin ƙasa su ba da umarni a fara da aiki. Kenan parliament confederal na AES kawai wani ɗan lokaci ne zai fara. Akwai babban abubuwa da suke faruwa a ƙasashen AES kenan kafin a je a yi babban taro wanda za a yi shi a Disamba. Sai mu ci gaba da addu'a da cewa insha Allah duka alheri ne za mu ji a tafiyan nan namu na AES. Daga Niger kuma mun gani zancen 'yancin kai na ma'adani. An yi taro a ƙasar Switzerland a garin Vienna na ofishi babba wanda yake kula da duka harkar nukiliya. Sannan kuma ministan na hydraulic shine ya halarci wannan taron, Colonel Mai Zama, har a ciki shi ma ya yi bayani sosai mai mahimmanci. Kullum in manyanmu nan sun fita suna tabbatar da cewa yanzu Nijar sabuwar tahiya ce ake. A wurin nan a bayanin shi ya ƙara maimaitawa na cewa Nijar tana da niyyar ta riƙa aiki da uranium, tun da atom ake aiki da uranium na zaman lafiya kenan, na samun ko energy, wutar lantarki, ko a riƙa aiki da shi don wuraren tace ruwa, ko a riƙa aiki da shi na harkar likita. Ana aiki da uranium cikin na'urori manya na kansar da sauransu, hamma kuma da sauran abubuwa. Aiki diyawa ake da uranium na harkar zaman lafiya wanda suke kiran shi kenan nuclear civil kenan, kana aiki ne da nuclear amma na samun harkokin zaman lafiya, ba na harkar bama-bumai ba. Ya tabbatar da cewa Niger tana da system kinta da sabuwar tafiya wanda yanzu ta hiddo. Kuma Niger a wurin ma ya ce tana kira da daga wannan ofishin na IAEA su aiko mutane, kamar yadda kwanakin baya daraktan su da kanshi ya sabka har ya je wajejen Arlit ya diddiba ya ga uranium kin da akwai, kuma Niger ba wani saida shi take ba daga wasu ƙasashe. To a wannan wurin Colonel Mai Zama ya kara fahimtar da duka duniya da cewa Niger muna tafiyar mu ne lamun lafiya, ba wai wani abu a ɓoye ba muke aiki da uranium namu. Masu koke-koke na cewa akwai hwara, ban san da wani suna ake kiran hwara ba, criquet da Faransai, wanda take zuwa tana addaba duka gonaki, kuma haka nan ne yanzu lokaci ne amfanin gona ya girma, hwara za ta zo kenan ta riƙa cinyewa, ta zo ta sababa asara diyawa na kayan noma. To hukumar Nijar alhamdulillah akwai ofishi musamman mai kula da wannan abun, kuma suna kula da duka abubuwan da yake faruwa. Har a bayani da suka hito suka ce a yanzu dai a Nijar wuri guda wanda ya kamata a je da gaggawa a sa hannu shine region Kintawa, amma sauran wurare a Nijar har yanzu babu wani alarm na cewa hwara za ta je ta yi wani mugun abu, kuma suna nan suna bibiyan komi da komi. A Tawa sai suka aika ma'aikata na musamman tare da magani na fara wanda ake fesawa a cikin deja, har sun yi a hektar fiye da 100 a wajejen Abalak, Cinta da Keta, wannan garuruwa uku a kaɗan wanda nan ne aka ce da yawancin hwaran nan ta yi yawa kuma ta fara damun gonakin mutane. An je ana sa mata magunguna don a ƙare da su. Kuma wani ofishi ne mai kula da haɗarin hwara da wasu ƙwarurruka masu zuwa suna ɓata amfanin gona, wanda suna bibiya dalla-dalla da duk in sun je wani abu a aika magunguna a yi maganin abun don a rage asara. Idan mun koma Burkina Faso, zancen communication. Burkina Faso sun gane da cewa a tafiyar nan da ake yanzu dole ne su gyara communication kinsu. Sun zuba kuɗi da yawa idan su gyara RTB kinsu. RTB kinsu, ofisin shi na radio da television, kamar ORTN kinmu ne na Niger, sun gyara shi, kuma har sun buɗe wasu shan ma wanda kawai yaren Burkina ne ake zalla, ba a wani Faransai ba, a Turanci. Sannan kuma suna kula da duka abubuwan da ake, ko na jarida na rubutawa ko kuma na jarida electronic ko kuma wasu vlogger nasu, suna bibiya ɗaya bayan ɗaya don su tantance da cewa daga wani abu ya faru nan da nan suna hitawa su mai da raddi, don ya zamanto yaƙin da ake na telecommunication kinan su ma ba su yi shiru akan shi ba. Burkina Faso sun gane da cewa banda yaƙi da sojawa suke, dole media ita ma ta kama a yaƙin nan, don haka nan ne kare ƙasa, yaɗa labari, kai ka yaɗa na kirki na ƙasarka. Ba mu bar kamar yadda muka saba ganin sauran gidajen jaridu masu Yaɗa kawai sharrin ƙasashenmu, ba su yaɗa wani abun alheri. Cikin gaggawa kenan yau labaruka namu na AES. Kar ku manta da cewa gobe ranar Juma'a 19 ga wannan wata muna da babban live a TikTok a shafin Abubakar Mara a ƙarfe 8 agogon Niamey. Zan mu tattauna matsalan tsaro da maganinta tare da babban masani journalist Dr. Seidik Abba. Sai mu haɗu da ku insha Allah a wani bidiyo daban. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.